أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarinmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar na Alhamis, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar Alhamis, Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin dafa'i kuma da raddi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin ba shi da wuya, ba shi da wani wahala in Allah ya so yadda. Amma idan ka aikata wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka sai dai jifan ya koma kansa. Duk wanda ya jefe ka sai dai jifan ya koma kansa bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin yana da matukan ƙarfin gaske, yana da matukan ƙarfin gaske, domin ko mutum ya jefe ka ba za ka taba, mutum ma ya riga wanda ya jefe ka ma ya mutu ma kai baka sani ba, ba za ka ma taba san ana jifan ka ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun dutsen nika wanda an daɗe ana amfani da shi. Ina fata an san dutsen nika. In duk wanda bai san dutsen nika ba, kaga dutsen nika ana wanda an daɗe ana amfani da shi, an daɗe an juma an yi amfani da shi sosai, shi ake samuwa. Kar ka je ka siya sabo, ba sabo ake buƙata ba, wanda ake amfani da shi a gida inda mata suna niƙa wani abu da shi, inda an daɗe an yi amfani da shi sosai, shi ake nemowa. Idan aka samu, sai a samu wato ƙarami wanda ake sa a kan dutsen nikan nan. Wannan ƙaramin shi ake samu wanda an yi amfani da shi sosai. Idan aka samu, sannan sai ka tofa wannan ayan a kan wannan dutsen nika, kana karanta wannan aya kana tofawa. Wannan aya shine: Bismillahir rahmanir rahim. Waradallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Wannan ayan shine ake tofa akan wannan dutsen kafa 41. Kana tofa kafa ɗaya, kana karanta kafa ɗaya kana tofa a jikin wannan dutsen. Idan ka gama, sai ka je ka sa wannan dutsen, ka riga ka tara, ka riga ka hada garwashinka yayi jajawur, sai ka sa wannan dutsen a jiki kana ta hurawa. Wannan dutsen ana so ya koma ja. Idan ya koma ja sosai, sai ka tanadi ruwa wanda za ka yi wankan da shi, ba wai wankan sabulu ba ne, wanka magani. Sai ka ɗau wannan dutsen sai ka jefa shi a cikin wannan ruwar, sai ya yi shu. Idan ya yi haka, idan ya dan huce, sai ka je ka yi wanka da wannan ruwan a gurin da yake da tsafta. Insha Allah idan ana wannan aikin kwana 7 a jere, idan ka yi yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi, har kwana 7 a jere ake so ka yi wannan aikin. Idan ka yi wannan aiki har ka samu ka yi, insha Allah za ka gagara makiyanka, domin duk wanda ya jefe ka ma, kai ba za ka ma san ana jifan ka ba. Kamar yadda ake niƙa, misali yanzu, kamar yadda ake niƙa a kan dutsen niƙa, baya ji kamar baya jin wani zafi, baya ji kamar ana, baya jin komai. Haka kai inda aka jefe ka ba zai taba samun ka ba. Za a ga an daidai ana amfani da nishin duka, amma kuma bai lalace ba.
Wannan shine, in Allah ya so idan ka yi haka, wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. A yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, insha Allah za ku gode wa Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka kara tuntuɓe mu akan WhatsApp number din mu, ko a tura mana sako akan comment section. Kar ka tura sako a WhatsApp, ka tura sakonka akan comment section. Insha Allah za mu buɗe kuma mu baka amsa da yardan Allah. Kafin mu tafi, ina waɗanda suke bukatan bin taurarin su? Insha Allah zaka yi, inda kana bukatan bin taurarin ka, kamar yadda muke yawan magana, idan ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka da wata kuma da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya, in dai kana buƙata a bi maka taurarinka, wato wani irin sana'a ka yi, wani irin sana'a zai dace da kai inda zaka samu ingantaccen rayuwa, kuma da wasu abubuwan da ya kamata a daura ka a kai don ka samu nasara a rayuwa. Zaka, in ka san wannan date of birth, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a WhatsApp number din mu. Amma a WhatsApp ba wai sako zaka tura ba, ka kira ta WhatsApp ko ka ajiye mana saƙonka a kan comment section. Insha Allah za mu yi magana da kai, kuma sai mu duk abin da ake yi sai a gaya maka insha Allah. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya samu dace, Allah ubangi ka kare mu kuma ka daura mu akan makiyan mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.